Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Ma'aitul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Sheikh Malam Alɗan Abba ya shigo zauren ya ɗashe suna zama domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akan kula, barka da warhaka.
To, barkanmu da Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin, kuma a shirin su gabata malam ya nema na bayani akan tarbiyya ta gari. Cikin yardar Allah yau gashi malam sai ka shigo za mu ɗora. Akan kallah, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. To jama'a, ina gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, muna daɗa ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci domin ɗora daga inda muka tsaya.
Masha Allah.
Hakika muna farin ciki sosai da wannan shiri da muke gabatarwa na abin da zai inganta rayuwarmu, musamman kuma abin da ya shafi tarbiyya ɗin nan. Tarbiyya, Malam Musa, tana da manufa. Ba a zuba ta haka kurin wai gayarta saboda haka mu ta tafi a haka kamar daban da zaka zo ka shimfiɗa tabarma kawai ka zo ka yi zaman ka ka more ka tashi ba. Allah ya ba mu ‘ya'ya amma a matsayin amana. Ya ba mu su a matsayin mu kula da su. Idan muka yi abin da ya dace, za su zame mana alkhairi duniya da lahira. Domin rahama ne, jin kai ne, taimako ne, gado za su zo su yi. Don haka za su jibinci al'amuranmu da lokacin da muke nan bayan mun jigata da kuma lokacin da muka bar duniya. Saboda haka za su yi ta ja mana alkhairi. Su da kansu su yi aikin arziki wanda za a yi mana addu'a. Haka zalika kuma su da kansu su yi ta ɗaga hannayensu suna gabatar da addu'a zuwa gare mu da sauran abubuwa waɗanda suka yi kama da haka. Don haka ba kamar ƙaramar manufa ce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya ba. Shi yasa mukan faɗa mu ce waɗanda suke kyamatar su haifi ‘ya'ya to sun ji kunya. Masu gudun ‘ya'ya, su kar su tara ‘ya'ya, wallahi kun ji kunya. Ba ma nufin cewar a tsari na tanzimin nasal, wato tsari na iyali da ake cewa wai ko ba daidai ba ne. A wannan kullum muna faɗa, shari'a ta amince, ta yadda, lajnatu da'ima wanda malam haɗaka ce ta malamai, malaman duniya. Wato wani ya ce a wai Laraba ne a cikin, ya ce to ai mu su duniya ce mu a wurin mu, tunda abin da suka faɗa bai saba da tafarkin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Tunda kaga akwai azlutun asali, to wanda kuma kaga idan ka ɗauki shi kansa wannan planning din, kaga yana da alaka da wannan. To kaga yanzu mace tana shan wahala, ko daga tayi wannan cikin watanni kaɗan bata yaye ba, saboda haka wani cikin ya zo ya sake shiga. To ka gani, ko kuma a'a, in ta cikin tana shan azaba ne ma take ta mata halaka. A'a, to wannan lallai kuma ma idan ma ta kai ta kawo, likitoci suka ce ga fatsarin da ya kamata a bi, kai ta tsaye da haihuwar nan, kai a cire mahaifarta, saboda me? A ceci rayuwarta, a ceci rayuwar 'ya'yanta. Wannan ya halatta. Ta ƙibin shawara sama laifi ne a shari'a. Yawwa, saboda me? Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Allah yana ku kashe kawunanku. Allah kuma sannan ya ce kada ku kai kanku cikin musiba da bala'i. To kar ka ɗauki kanka ka je ka kai. To tunda har ko aka samu wannan, to ya kamata mu zama to wayayyu. Ashe dan mun yi fulanin ba mu yi laifi ba. Amma yanzu saboda wai ya ce rayuwar nan an takura, rayuwar nan ai waye, Allah ya ce a'a, na hannu narzuqukum wa iyyahum, ai da ku da su duk mu muke azurta ku. A wani wuri ya ce da su din da ku din duk mu muke azurta ku. Da haka in dan maganar ciyarwa ne, wane ne da sauransu, tattalin arziki ya shiga, wane ne, to wannan fa malamai suka ce a'a, wannan saboda waɗancan ayoyi da wasu maganganu da dama da malamai suka kafa hujja da su, to ba za ka ƙayyade ba. In ka ƙayyade kuma yanzu an cire mahaifarta, ka ƙi yadda, ko girma ya kama ta, kuma 'ya'yan yanzu sai suka mutu, yanzu ya mutum zai ba a buga a cikin injin bulo kuma, ballantana ka ce ko ka gidan biredi a gaso a cikin oven, kaga ba zai yiwu ba. To karkaiwa kanka, kai baka san wa zaka mora ba, kai baka san wanda zaka amfana daga cikin su ba. Bar su Allah ya kawo su. Amma fa kar ka bar wa mutane wannan, in ka kawo su kuma ka kula da su, wallahi ka ci amana, kuma Allah zai tambaye mu. Yawwa, da haka dole sai mun yi taka tsantsa. To akwai manufa sosai wajen tarbiyyantar da yaran nan, domin hanya ce ta buɗewa yaro idanu da yanda zai samu rayuwa kyakkyawa, ya misaltu da umarni, ya misaltu da hani.
Duk abin da ba kyau saboda haka sai ya janye masa ya nesa da shi. To wannan ne yasa dole idan aka baka yaro to sai kana ce masa yi kaza bar kaza.
Allahu akbar. Ƙwarai ko akramakallahu haka.
Mun kuma faɗa muka ce Bahaushe yana cewa yi na yi bari na bari ta raba ka da kowa lafiya.
Shine.
Ciki lafiya suka ce baka lafiya.
Baka lafiya. Ƙwarai ko akramakallahu.
To kaga manufar kenan, ashe idan aka ƙyale shi zai watse, zai tambaɗe, zai lalace. Zai yi abin da ya ga dama, zai zo ya takura wa al'umma, zai ta sata, zai ta shan ƙwaya yana tambele, zai ta bin 'ya'yan mutane na lalatawa.
To. Gaskiya. Kiyaye. Kiyaye.
Ka gani yana ta shan wiwi, yana ɗaukan makami, shi ya ce dan daba ne shi, ya karta a kwalta, ya hau mashin a cire mata salansan nan ko kuma wannan sosan da yake ciki fa ya ta cika mutane kunne, ya buge na bugewa.
Subhanallah. Eh. Ya fita. Ƙwarai ko Mm.
Saboda haka ba wanda ya sai masa magana.
Inna lillahi.
Ya hau doki ya sukuwarsa a cikin jama'a, ya zo yana tseren mota a cikin jama'a.
Babu wani.
Duk wannan menene?
Subhanallah.
An rashin mafaɗi ne. Da yana da mafaɗi, ana kula da shi, an san ya fita, an san bai dawo ba, an nemo shi, an ce daga yau kar mu ƙara ji, ga abin da muke so ka yi.
Mm. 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 Haka. Gaskiya. Haka.
To kun gama da shi, kun yi abin da ake so, kun sauke amanar ku.
Wallahi tana ko. Sosai ko akramakallahu. Wallahi an sauke.
To amma ka ce ɗan zamani, ai ba a kula shi, ya zan yi da shi, gagararre ne, ba kai dai sai dai addu'a malam wannan lamarin an san da addu'a, amma kuma ga nauyin da aka baka.
Mm. To. To. Haka. So. Mm. Mm. To.
Wannan nauyin to ka kula da wannan nauyin.
Mm. Shi ne abin da ya dace.
Kar ka je gaban Allah baka da ta cewa, kar ka je gaban Allah baka da mafita, kar ka je gaban Allah yayi fushi da kai.
Haka. Haka. Subhanallah.
Wallahi da tsoro Malam Musa, sai mun yi taka tsantsa.
Sosai ko akramakallahu. Haka.
Mun karɓi amana, to mu riƙe amana.
Mm. Shi ne fatan mu.
Mun karɓi amana, mu kula da amana.
Mm. Haka.
Mun karɓi amana, mu sauke amanan nan.
Mm. Allahu akbar.
In ko muka ƙi ji, ba fa za mu ki gani ba.
Mm. Ni ba. Ƙwarai ko akramakallahu.
Tun a duniya za mu gani, yaran nan za su gallabe mu, za su gallabi maƙotanmu, za su gallabi danginmu, za su gallabi aminanmu da abokananmu.
Mm. Haka. Mm. Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ke ma uwa ki sani, wallahi in baki dage baki da gaske ba, to wallahi tallahi ƙawayenki da aminanki da maƙotanki, to sai kin ɗanɗana kuɗaki.
Mm. Mm.
Ba ma kamar yanzu da kullum muke nasiha maza ku dawo ku rungumi iyalinku, ku dawo ku rungumi matanku, ku dawo ku kula da 'ya'yanku.
Inna lillahi. Wallahi kullum fa aiki kenan akramakallahu. Haka.
To yanzu ya tattara, ita bai kula da ita ba, 'ya'yan bai kula da su ba, da haka ya kaɗa rigarsa ya tafi.
Mm. Mm.
Yanzu matarsa uwar yaran nan ita ce da 'ya'yan, ita ce da gidan, ita ce ma da shi ma karewa kai.
Mm. To.
Tun da yanzu ya ce 50-50 ko?
50-50 aka ce akramakallahu wallahi.
Kuma wani ya tafi 80-20.
Subhanallah. Ita ta ɗauki 18.
To ai ka san da harka ce ta cibilis.
Wallahi haka ce ta ce bai sa akramakallahu.
Shi bai san wahala yanzu ba, yanzu kuma baya son wahala.
Abin da yake buƙata kenan.
Shi yasa ta yi dillanci, ta fita kasuwa, ta tafi inda take so, ta yi dare sai ta dawo, amma kuma in ta dawo me yana jin zafi a ransa, amma har bai isa ya ce wai ki me yasa kika yi dare ba.
To, wansa. Mm. Ina sai.
A abin da yasa ne dare saboda ka ce ci da kaina.
Ina sai. To, ta tafi nema.
Ko kuwa
Ƙwarai ko akramakallahu.
ya na ganki da wani ƙato can a tsaye, a ciniki muke da shi, saboda haka kayan da nake sayarwa zai saya.
Mm. To. To.
To ai ni ina jin haushin irin wannan.
Mm.
A to ai da za ka killace ni a gida ka bani in ce in sha, ai na daina fita ma.
Shi kenan. Ƙwarai ko akramakallahu.
To ba za su yi ba.
To.
To ke yanzu tun da kin runguma ke ma, to shikenan.
Mm. To.
Lalle lalle ki tsare yaran nan.
To.
Kuma in abin magana ya kama ki magana.
Abin da ya dace kenan akramakallahu.
Ku daina wai saboda matasa ne su sun girma wai a ce wai ba za a yi musu faɗa ba.
Shi kenan an sake su.
Wai dan yayi aure ba za a yi masa faɗa ba.
Na.
Wai dan yana da kuɗi wai ba za a yi masa faɗa ba.
To fa.
Wai dan yana da mukami ba za a yi masa magana ba.
Na.
Dan yana da mulki ba za a yi masa magana ba. Dan yana da matsayi Malam Musa ba za a yi magana ba.
Na.
Waye shi?
Shi ne fa akramakallahu.
Waye shi?
To fa.
Manzo Allah diya tattara mu gaba da ya ce duk mu masu kuskure ne.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
To tunda muna kuskure ko me yasa in muka yi kuskuren ba za a gaya mana ba?
Ya kamata.
Kawai yanzu shikenan sai in ce ni ne kadai ne aluja, ni na iya, ni na sani, ba mai cewa duk gidan gaba ɗaya.
Subhanallah.
A'a, ai wannan ba daidai ba ne.
Haka.
Ya zama na cewa idan an fahimci ka yi kuskure aka gaya ma kuskure shikenan, kuma kana da magabata duk wani abu da ya taso je ka wurin su.
Mm. Mm. Haka.
Hangen da suke da shi baka da shi.
Gaskiya ne.
Hanyar da za su bi su warware maka matsala wallahi sai kai mamaki Malam Musa.
Haka.
Har yau har gobe kuma ina gaya maka, wannan dattijan da ka je gaban su wallahi sai ka karu.
Mm. To.
Waɗannan dattijan da ake rena mata ne, a'a ana gani da ƙyar take tafiya da waye, je ka zauna minti 2 minti 3 ka ji ko ba komai akwai sa albarka.
Mm. Mm. To.
Kai wannan da Allah maka albarka, kai Allah ya raba ka da duniya lafiya, kai Allah ya dubi bayan ka zurriyarka.
Haka. Ƙwarai ko akramakallahu. Aiki kenan.
To Malam Musa wannan ba an ɗebo ba.
Wallahi an ɗebo sosai akramakallahu.
To sai mu ki muna gudun su, kuma dan abin da za a bayar din su ma ba za su iya magana ba.
Haka. To.
Wasu kuma a'a saboda raini da rashin kunya sai ce baki na gum.
Mm. Kenan kuwa.
Waɗancan kuma suka ce bakinsu da goro.
Ƙwarai kuwa.
Eh, wai bakar su farzar da goron su, dan haka ba za su yi magana ba.
Haka.
Gara su ja bakinsu su shiru, kada su faɗa a gaya masa ɗari.
Haka suke tsoro.
Za ga hatta 'yan matan nan balagaggu haka suke. Wai da uwa ta yi mata magana, ta fara zaro magana, ta fara jero mata kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, wallahi uwan nan sai ta shiru.
Ba yadda ta iya.
Sai dai ka ji tana to uwata.
Mai ɗan zafi zafin ke da aka rauka Allah.
Yawa, me fa zafin fa ma, saboda in ba mai zafin mace ba, wallahi sai ta kada kai kawai, ta riga ta fi karfinta. Wai kaga uwa ta ne wa yarta kuka. Uwa fa.
Eh, ana samu.
Ta zauna wai kuka take wa yarta.
Subhanallah.
Ba malam, wannan ai lalacewa ce. Lalacewa ce. Kuma ku kuka saki damar ku. Ke da yake kukan yanzu damar ke ka saki wallahi.
Karɓar kallo ya ka ta saki damar.
Yawwa, da ta riƙe wannan manufar da ake so da shari'a ta nuna, ta yi da bari, bata isa ba.
Tun ana yara, tun suna yara kenan.
Ai dama so ake a gino shi, ai gini ne. Amma in ka bar shi, wannan dai kalmar da yake cewa tun ice yana ɗanye ake tankwara shi, To zai sarrafu.
Haka. Gaskiya ne.
Amma aka bar shi yanzu ya bushe, ya riƙa. Malam Musa, ka ce za ka sarrafa shi? A'a, kai ma ka san wahala za ka sha.
Gaskiya akan kallo.
Kuma ka duba fa ƴaƴan nan fa ba dan wanda yake da ƴaƴa 10 yanzu ba lokaci ɗaya Allah ya tattara ya bashi ba.
Na.
Ka duba hikima ta Ubangiji, ɗaya ne ko biyu ko uku, ba ma fiye ganin uku uku ba.
Ƙwarai kuwa.
Za ka ga ɗaya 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 ɗin nan su suka fi yawa.
Sun fi yawa akan kallo.
Bibiyin za ka ga ƴan kaɗan ne.
Jefi jefi suke zuwa.
To, ka gani? Ne yanzu kafka ga har yanzu man da ƙwaya biyar.
Allahu
Ne ma nake Allah ya sa ni Wallahi yan uku ma ni wallahi ne ma nake Malam Musa.
Eh, a haifo yan biyu. Allah ya ƙara lafiya a karau Haka.
Wallahi malam. To, ka gani? To, yanzu aka baka ƙwaya ɗaya ƙwaya ɗaya ƙwaya ɗaya zaka sarrafa shi.
Sosai ko aka
Amma yanzu da tun kuɗo maka aka ce yanzu ga da guda 10.
10. Ta.
Ka gani? Ta bawan Allah nan da zai rasu da ya cire ‘'ya'yansa ɗin nan ya nuna musu yadda za su samu haɗin kai. Da ya ce su ɗebo itace ɗin nan. To kaga ai da ya haɗe ya ce to gashi nan a ɓalla.
Ta fa.
Aka kasa ɓallawa.
Ta.
Da ya rarraba ya ba su ɗaiɗaya ya ce kowa ya kare nasa, kowa ɓal ɓal ɓal. Sai ya ce to in kuka haɗe kanku. Ya ce ba mai iya keta ku, ba mai iya yin galaba a kanku. Amma in kuka rarrabu, to an gama da ku.
Haka. Allah.
To kaga yanzu da gaba ɗaya aka bashi, wataƙila ya cafko wannan, ya yi kururuwa akan wancan, ya yi godiyar Allah akan wancan, wancan ya nema masa shirya ce Allah ne shiryar wallahi.
To. Haka.
To amma kaga guda ɗaya ne sai aka bashi, amma fa wani ɗayan ma ya yi sakacin da ya zame masa alaƙaƙai, ya zama masa matsala.
Ya Inna lillahi. Haka.
Sai dai ka je yana ni wallahi ban san yadda zan yi da shi ba. Kai ni wannan yaro, wannan yaro.
Keshin.
Maimakon kaga yaron ya zama rahama, amma yanzu yaron ya zama masifa a hannunsa.
Ƙwarai ko akan kallo.
To wallahi gyara zami.
To.
Yawwa. Kuma da yawan mu kamar yadda muka sha faɗa, duk wanda zaka gan shi 40, 50, 60, Malam Musa a baya, shi ma ya san tsayawa aka yi tsayuwar daka, aka yi da gaske ya zama abin da ya zama. Amma shi kuma a yanzu ya kai 60, amma ya yi watsi da irin tarbiyyar da aka bashi. Saboda haka shi abin da yake gani wannan yaron kun rabu da shi. Ai gida malam ba a barin gida haka. Kaga su al'ummar mu na baya sun yi ƙoƙarin sai suka saita kai babba babba ne, kai ga mai bin sa, kai ma ga wanda kake bi, ko mace ce a gaban ka, wallahi ta kira ka ta maka tsawa ta ce abu kaza da ake a bari, dole ka bari Malam Musa.
Bari a ci gaba da Gaskiya kenan karɓa.
Eh wallahi. Kuma har yanzu muna da irin wannan al'ummar.
Ƙwarai ko na samu.
Kai akwai wadda wallahi muna ina gaya maka, sai yassa ce fa, amma matansa su kansu idan wani saɓani ya shiga tsakani, yar fa suke nema su gaya mata.
Haka. To.
Kin ji kin ji kin ji, kawai sai dai ta bugo waya, wani ko zo ina neman ka.
Allah.
Ko kuma ta kira me akai akai kaza, gashi fa an bata masa an masa fa, amma da ya karanta ya karanta, in ta ce a bar maganar nan,
Shikenan.
To wallahi an bari.
Ba zai daga ta ba.
Wallahi ka ga dai mace ce, kuma fa kar ka ɗauka a'a bai da rufin asiri ne, da rufin asirinsa da komai.
Allahu Allahu akbar.
To yanzu wannan kawai wani sabon shakiyanci ne ya fito. Kawai su ba za su yi magana ba, yana da kuɗi, yana da matsayi, yana da mulki, kada ta yi masa magana ya daina bata wani abu.
Gaskiya.
Ina ruwanki da abin da yake baki?
Wallahi babu.
Wallahi Allah ya baki ba wanda ya isa ya hana ki.
Babu, babu.
Kawai in gaskiya ta zo kawai ki faɗe ta.
Na kawai.
Ki faɗe ta.
Wulakanta mutum shine babu daɗi. Amma a daraja shi kuma a kira shi a zaunar da shi kuma a ci ga abin da ake so. Nan gaba bayan baka nan, bayan baka nan, wallahi sai yayi kuka ya san yin rashin ka.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa aka.
Amma yanzu kawai shikenan cewa a ni kar ya mun rashin kunya, wallahi ni ba zan magana ba. A'a, duk taron ku, duk gayyar ku, duk dangin ku, a ba sai ku yi abin nan da Allah ya faɗa ba, wa in da'ifatan minal mu'minina taqtalu. Ce fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma huma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Mutane ne guda biyu suka zo suka samu saɓani.
Eh, akan kallah.
Allah ya ce maza maza ku yi musu sulhu. Ai gayyar ku ce.
Sosai kuwa.
To ku zo ku yi musu sulhu.
Haka abin yake.
Amma fa in bagat ihdahuma lil ukhra. Amma idan ɗayan saboda haka har yanzu ya hau dokin naki ya ci gaba da lalatar da yake yi, to sai Allah ya ce to ku gangami.
Haka.
Saboda haka faqatul lati tabghi.
Allahu.
Wannan da ya hau dokin naki ya ce shi ba zai bari ba kuma zai ci gaba, ya ce to kuma su taron dangi. Ku yaƙe shi.
Allahu akbar.
Har sai ya yadda ya bi tafarkin da ake buƙata, wanda tafarki ne tafarkin Ubangiji.
Gaskiya ne akan.
Ya bi gaskiya.
Haka.
To kawai ba za ku haɗu ku yi mitin a tsakaninku ba?
Shine.
Ku tattauna a dangi, ku ce tun da haka yake so, kar wanda ya bari ya ƙara zuwa gidansa. Ku bashi ya rayuwarsa shi shi kadai, ba zai taka masa kuɗi ba, ba zai taka masa mulkinsa ba, ba zai taka masa matsayinsa ba, to ku bar shi da matsayin.
Ya je can ya ƙara ta.
Ai ƙaryarsa, ina gaya maka wannan kuɗin, wallahi akwai abin da yawa ba zai masa aiki ko matsayin ko mukamin ba, wallahi dangin ne za su yi ba. Malam Musa.
Haka.
Dangi wasa ne?
Ina fa akar makallau.
A banza Allah ya tsara mu akan haka?
Shine akar makallau.
Inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
Allahu akbar.
Ai ba a banza Allah ya yi ma.
Gaskiya ne.
Ya ce ga ɗan uwanka, ga yaranka, ga kabilarka. Ai akwai manufa shi ma wannan ba kara zuba Allah ya yi mu ba. To amma yanzu shikenan sai ka ga an tsona in wani ma ya ce to kun ga mu tattara shi mu watsar da shi kamar yadda Allah ya nuna.
Haka.
Sai ka ji wani ya ce to ai ba ai haka ba. To ai kuɗin kokansa.
Kada ya rasa.
To daga nan sai ga an rabu gida biyu ko gida uku. Ko wani ai mitin din da shi kuma shi zai zagaye sai ya je cewa ni ka ji abin da ai wai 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 da baka nan din kuma sai aka ce ai ce aka yi don mu haɗu. Ni ko na ce a'a. Eh gaskiya eh to ai wai yanzu wuri yake ne ba. Abin da yake su wancan da wancan da wancan yanzu shi a tattara ai mara.
Haka.
Ka kwari kanka.
Sosai kuwa akar makallau.
Sai sun yi daraja sun yi mutunci, kai baka yi mutuncin ba.
Sosai kuwa akar makallau.
Ai da aka yi hakan so ake a saita shi a gyara shi.
Ya dawo hanya.
So ake dawo hanya, Malam Musa.
Kwarai kuwa akar makallau.
Na gaya maka yarinya ce aka zo aka aurar da ita, tana so ba so ne ba ta yi ba.
To.
Kai ta gidan miji, kawai sai ta dinga zuriya malam.
A.
Ta tafi ta dawo, ta tafi ta dawo, kullum matsala. Ita mijin nan har ma ya ta zo ta ce ita ba ta san shi.
A'a.
Uban ne ya ce me yasa da farko yake yadda? So yake kime da mu dattawan wafi kaza kaza, ka san irin abin nan na mutanen da.
Mutanen da ƙwarai kuwa akar makallau.
Ki tashi ki tafi. Malam ta ki jin wannan maganar. Ta ci gaba da abin da take yi.
Haka.
Ka san uban yayyanta ya kira suka warware matsalar.
To.
Wallahi su ya kira ya ce kun ga yarinyar nan na lura ba ta son ta zaman aure. Kuma yanzu aka yadda da wannan abin nata, gashi ita ta zaba.
Haka.
An aurar da ita, yanzu ta ki zama. Aka kashe auren, gobe ma wani haka za ta kare yi. Ce to abin da nake so da ku, ku ba ta kashi.
Haka.
Haɗa kanku. Kenan kowa dan sami ya tsumagiyarsa a hannu.
Haka.
Ta ka shigo ke yaki. Ta zo, me ka kike zaune a gida?
Haka.
Ha ni wannan mijin ai kaza ne, eh ban san kaza kaza kaza. Da ya daga bulala ya tsula mata, ɗaya ma ya daga bulala ya tsula mata, ga ashe ai duk ba ta fara kiran uba. Ya shiru. Saboda haka daga nan suka ce tattara kayanki, wuce mu tafi.
Haka.
Tunda ta koma.
Bata kuma zuwa.
Ai bata kuma zuwa.
Haka aka raba kallon.
Yaya bakwai. To da ina za ta zubar da su wannan?
To su ne aka raba kallon.
To ta koma kuma ta zauna abinta.
Alhamdulillah.
To da yawa yawa hukuncin da ya kamata mu tsaya mu dinga lura a gidanmu shine ta hanyar ai haɗaka.
To.
Wannan mun ba da misali ne nasu, gashi har da tsumagiya.
Haka.
Akwai abubuwa da yawa da za yi, ba wai sai an sa tsumagiyar ba.
Sosai ku aka raba kallon.
Amma wallahi za ku iya haɗe kanku ma yanzu gaba ɗaya, sha'aninsa ku fita sha'aninsa.
Kawai.
Yana harkokinsa ku ki ku shiga.
Kawai ku ƙyale shi.
Sosai kuwa, karmakallah.
Shi kanshi akwai abin da za a je a ce ina dan uwanka, ina dan uwanka, babu. Kana kallo yanzu ko jini ake nema a asibiti zo Kafin ka nemo abokin ka, dan uwanka za ka nema ko?
Eh, dan uwa. Ƙwarai kuwa, shi ake fara nema.
Shi wani fa ka ji abin da fa yake faruwa ba. Sai an nemi dan uwanka.
Gaskiya.
In an rasa kuma shi kenan. To sannan kuma sai ka fara cigiya wani wuri.
Haka.
To mu daina yadda muna bi muna wannan kam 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 din wai saboda kawai shikenan babu manufa.
Gaskiya ne.
Da haka game da sha'anin yara, lalle lalle mu ji magana a faɗa, a ku dage. Duk abin da yake na umarni ne a yi umarni, abin da yake na hani ne to ku yi ƙoƙarin ku ga cewa kun hana. To wannan sai ya sa sai yaro ya ginu akan tafarki na alkhairi tun daga kankantarsa, to sai ya taso bi ahkamin shari'a, da hukunce hukunce na shari'a. Ka gani, ya san komai, ya san daidai, ya san manufa, ya san manhaji, duk wani tsari mala. Saboda haka zai gini ne a kansa, saboda haka sai ya taho sai ga ya girma a kansa. Wannan abu na farko kenan game da wannan manufar ta yanda yaro zai taso cikin alkhairi. Sannan a manufan nan ita ce za ta ba da dama cewa yaro ya zamanto cewar yana girmama duk wata martaba da ɗabi'a. Domin idan ba a yi masa tarbiyya ba, to ba zai dinga ganin kimar kowa da komai ba. Kaga idan kuɗi ne ma, yanzu kawai kuɗi kake bashi barkatai, to barna zai ta yi, saboda zai iya zubarwa, saboda ya bai san wahalar nema ba.
Sani wallahi.
Zai je sai wani abin da ba zai amfane shi ba, dan bai san kimarsu ba.
Bai sani wallahi.
Ka gani?
Haka.
Ai to wani da ya ga ana ta ya ce kai, ya ga ya kashe kuɗin yana ta an je wajen liƙi yana ta watsarwa, ana ta takawa.
Haka.
Ya ce eh to wannan ba kuɗin gado ba ne. Wai da nufin kaga ba fa kasuwa je shan rana ya samo su ba. Irin kuɗin nan ne wanda kawai shi kenan daga sama suke Da haka kawai ya samu abin da ya samu shine yake irin wannan.
Daga sama ga su nan fa.
To haka suke.
Gaskiya ne.
Wallahi wani lokacin malam sai kai ta mamaki kaga mutum ya taso da irin wannan. To sannan ita tarbiyya ita take sa yaro ya zamanto dan arziki. Ai duk inda ka ji ana ce a a a yaran kirki, dan mutunci, dan kaza, to tarbiyya ce ta ja masa.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Da ba a bashi tarbiyya ba, to ba zai samu wannan ba.
Gaskiya.
Sai da tarbiyya ne, Malam Musa, za ka ji ana gane to wancan shine na banza, wannan na daidai.
Majuriya.
Ai tarbiyya ce, yauwa, tarbiyya ce take kawo haka.
Inda Haka. Haka
Ga wancan saboda ba a mata tarbiyya ba, to shi yasa aka fahimci cewa mutumin banza ne. To amma wannan saboda tarbiyyar da aka yi masa, ai gashi nan, ai na ƙwarai ne, ai na mutunci ne. To sannan kuma tarbiyyar ita take kawowa cewar a samu dunkulewa wuri ɗaya. Ka zo ‘ya'yanka ba za ka so ka raba kansu ba.
Sosai ku akarba kallahu
Ba za ka so shi, yawwa, ka gani ko?
Haka.
Ashe so ake su cure su dunkule su zamanto abu ɗaya, su mutunta junansu, wannan ya san shi ƙarami ne, wannan ya san cewa shi babba ne, wannan babban yana tausaya na ƙasa, na ƙasa yana girmama shi. To suka taso a haka, ka sa su haɗin kai, ka sa su akan wanda wato kaiwa da komowa. To irin wannan shi ake da buƙata.
Haka akarba kallahu.
To wajibi ne lalle mu kula da waɗannan abubuwan da aka zayyana mana, tare da cewa akwai saura daga cikin wato ita wannan manufa ɗin da ake ta haska mana cewa ya kamata mu lura ɗin mu gane.
To akarba.
To amma dai a shiri na gaba insha Allah shi kansa za mu ɗora.
Insha Allah akarba Allah
Amma dai babban abin da muke ɗauraya da shi a nan shine ya kamata kada mu yi la'akari da cewa ai zamani, ai lalacewa, ai komai ya gurɓace.
Akarba kallahu.
A'a, komun gurɓacewarsa, ai kar mu manta mutane ne suka lalata.
Haka. Sosai ku akarba kallahu su ne.
To mutane kuma su za su gyara.
Abin da ya kamata.
Don haka mu ne makanaka.
To.
Kuma waɗannan maganganun da wannan jan hankalin da wannan faɗakarwa da wannan nasihar, ai duk tana daga cikin hanyar da za mu wuce wai mun gyara ɗin.
Allah ya ba mu iko akarba kallahu.
Mun saito, mun daidaita, mun samu nasarar da muke buƙata.
Allah ya tabbatar mana.
Amin.
To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na Ma'aitul Kairi, inda muka kasance da babban malamin namu a Sheikh Malam Ali Dan Abba. Fatan Allah ya ƙara mana lafiyan sun kwana da arziki. Ni Musa Zangina Adam da shirin na gabatar na kita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.